Ya ce ka ce musu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zai yiwu gare ni ba na canza alqur'ani ko na zo da wani qur'ani ko ai gyara a qur'ani min tilqa'i nafsi, akan cin gashin kaina da kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, iyakar abin da nake bi shine abin da aka mun wahayinsa gare ni. Wannan shine abin da kowane manzo yake ambata wa mutanensa. Kuma ka dubi kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kadzabat qaumu nuhin al-mursalin, suratul shu'ara.
كذبت قوم نوح المرسلين إذا قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Sai ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kadzabat adun al-mursalin.
كذبت عاد المرسلين إذا قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إذا قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Hudun. Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma annabi Hud ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kadzabat samudul mursalin.
كذبت ثمود المرسلين.
Kadzabat samudul mursalin.
إذا قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Kadzabat samudul mursalin.
نعم، كذبت ثمود المرسلين.
Idh qala lahum akuhum salihun ala tattaqun.
إذا قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kadzabat qaumu lutin al-mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذا قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma sai ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzaba ashabul aikati al-mursalin.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun.
إذا قال لهم شعيب ألا تتقون.
Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول
Shi ma ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Matsalar musulunci matsala ce ta bi, in za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka tafi. Amma baka da lasisi na shigo da wani abu cikin addini. Matsala ce ta ka bi, ka bi, ka bi. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ya ce kul ka ce musu in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. Magana ce ta kawai shari'ar tana ajiye, kawai ka bi. Shari'ar tana tsare, addinin cikakken addini ne, bayi da tawaya. Yaya da a shiga bayan gida yana nan, yaya da a fita a bayan gida yana nan, in an shiga bayan gida yaya da a tsuguna yana nan, in za a yi tsarki yaya za a yi yana nan, in za a shiga masallaci yaya za a yi yana nan, in an shiga mai da a fara yi yana nan, in an zo komai yana nan. Abinda ake buƙata kawai ka bi. Abinda ake buƙata, matsalar addini matsala ce ta ka bi abinda aka shar'anta maka. Ta ka bi abinda aka shar'anta maka. Idan mutum ya fahimci wannan, zai gane matsalar bid'a a cikin addini. Har kafirai da suka kafirce ma Allah, na daga cikin jigon abin da ya kai su zuwa ga kafirci shine ƙirƙiran abu a jingina ma Allah. Ƙirƙiran abu a jingina ma Allah. Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata wata alfasha, wata katobara, sai su ce wajadna alaiha aba'ana.
Qalu, sai su ce wajadana alaiha aba'ana, mun samu iyayenmu ne haka suke yi, mun samu iyayenmu ne akan haka, wallahu amarna biha. Kaji inda matsalan ta zo. Suka ce kuma Allah ne ya umurce. Suka ce Allah ne ya umurce. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umurni da alfasha. Sai Allah ya ce ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kwa dinga faɗin magana, ku kirkiri magana, ku jingina ma Allah abinda ba ku da ilimi akai. Za ku dinga kirkirar magana kuna jingina ta zuwa ga Allah, da ma kun tsaya akan wajadana alaiha aba ana, iyayenmu muka samu akai. Kaga gargajiya zalla. Amma cewa wallahu amarana biha, Allah shine ya umurce mu da ita. Allah ya ce ka gaya musu inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umurni da alfasha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kwa dinga kirkiran magana kuna jingina ma Allah abinda ba ku da ilimi akai. Can ina jin suratul ma'ida ne, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Dabbobi suka ware, akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila, akwai ham. Wannan taguwar raƙumar idan ta haifi kamar ‘ya'ya biyar, to sai a ce to daga kan biyar ɗin nan yanzu an haramta, ko wani abu ya faru za a yanka ta, mata ba za su ci naman ba, maza ne kawai za su ci. Nononta kuma idan an tatse nonon kuma na gumaka ne, ita kuma raƙuma kaza idan ta yi kaza ta kaza ne, ita kuma kaza in ta yi kaza ta kaza ne, duka suka ce Allah ne ya tsara ai haka. Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah ya ce ƙarya ne, ba wata wasila, ba wata bahira, ba wata sa'iba, ba wata wasila, ba wani ham da wai Allah ya tsara waɗannan abubuwan a kansu. Kawai in za a zalunci jama'a hana su cin nama, za a zalunce su. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce kafirai dai suna kirkiran ƙarya ma Allah, su kirkiri ƙarya su jingina ma Allah, wa aktharuhum la ya'qilun. Allah ya ce mafi yawan su ba su da hankali. To shi yasa Allah sai yayi kashe, wala taqulu lima tasifu
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah ce kar ku kuskura ku faɗa bisa abinda bakinku, harasanku, harsunanku suke faɗa na ƙarerayi. Kar ka dinga shatan magana. Allah ce ka dinga cewa abu kaza ya halatta, abu kaza haram. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah ce kar ku kuskura ku dinga faɗi kuna jingina ma Allah saboda abinda harsunanku suke faɗa na ƙarerayi, ku dinga cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, litaftaru ala Allahi alkadhiba, don ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib, waɗanda suke kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah, la yuflihun. Allah ce ba su rabauta har abada. Idan abu halal ne, Allah ne mai cewa halal ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai cewa halal. Idan abu haram ne, Allah da manzonsa ne masu haramtawa. Durrikan malami bai isa ya haramta abu ko ya halatta abu ba sai in Allah da manzonsa sun halatta ko sun haramta.